Hakika ita dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwa. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya kicibis da wata 'yar budurwa mai sana'an suyan kosai da fanke. Ita dai Malama Maryam, wacce aka fi sani da Malama Maryam mai kosai Barnawa, 'yar budurwa ce wacce ta rungumi sana'an siyar da kosai da fanke. Ta shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu da alfaharin da take da wannan sana'ar. Ga yadda zan tamu da Malama Maryam mai kosai Barnawa ta kasance.
Me da me na ga kike a nan?
Ina sana'an sai da ƙosai da fanke a nan garin Barnawa.
To Malama Maryam, me ya jawo hankalinki wurin ganin kin rungumi wannan sana'ar na soya kosai da fanke?
Alhamdulillah, a gaskiya lokacin da na fara sana'ar ƙosai da fanke zai kai tsawon shekara 10, saboda na taso na ga kakana tana aiwatar da wannan sana'a, na ga ya kamata ni ma in zo in tama ta, ina taya ta har Allah ya sa ta saka min ragaman abin. Ina ƙoƙari ina biya ma kaina buƙata da mahaifiyana tare da kakattawa.
Kina nufin kin kai shekara 10 kina wannan sana'ar?
Na kai shekara 10 ina wannan sana'a.
Ta yaya aka yi kika koya?
Eh, na koya ne sanadiyar na ga kakana tana yi, ina zama tare da ita, ina taya ta idan ta yi tafiya, tun ana koya min ana kwaɓa min har yanzu aka saka min ragaman abin nake yi da kaina.
Banda wannan wato suyan kosai da fanke da kike, akwai wani abin da kike a baya?
To gaskiya babu abin da nake yi a baya, sanadiyan ina zuwa makaranta a lokacin babu wani sana'ar da nake yi, sai dai da na taso a yanzu na ɗaura daga wannan sana'a.
Wani makaranta ke?
Na yi nan government school da yake cikin GRA de Barnawa, a nan ne karatu na.
Menene matakin karatunki?
Na tsaya a mataki na SS3.
Menene burinki game da shi wannan karatu?
To alhamdulillah, burina akan karatuna na so in ci gaba, dalilin matsalolin rayuwa da aka fuskanta shi yasa ban kai ga gaci ga karatuna ba, amma alhamdulillah saboda sana'ar da nake yi na yi ƙoƙari na kai ga gaci. Ina ƙoƙari ina zuwa islamiyya, but kuma he na zo na dakata na ci gaba da sana'a na saboda yin ƙoƙarin rufa ma kaina asiri.
Akwai waɗanda kika yi ƙoƙarin koya musu wannan sana'ar?
A gaskiya ba zan ce girman kai ya hana su su koya ba. Akwai wanda yake taya ni, namiji ne shi ma, akwai kuma mace da ta zo ta taya ni a lokacin, su ma alhamdulillah sun koyi wannan sana'a kuma muna tare da su.
Ya me yasa ke kika ga ya dace ki tsaya ki yi wannan sana'ar?
Eh, alhamdulillah, na yi wannan sana'a ne domin in rufa ma kaina asiri da iyayena, domin bana tare da iyayena. Ina zama ne da kakana kuma tsohuwa ce, ya kamata ni ma in yi ƙoƙari in taya ta al'amuran da take tunda tsufa ya kai ga gaci, muna ƙoƙarin mu rufa ma kanmu asiri ne.
Dangantakarki da ƙawayenki a sakamakon wannan sana'ar da kike?
Eh, dangantaka na da ƙawayena a lokacin ba an yi cece kuce akan cewa ina budurwa ina sana'a a gaban wuta sabida irin hawan jini haka. To idan ba an zauna an yi sana'a ba, mutum zai ta kwanciya ne yana bacci, bai yi ƙoƙarin sai ya ce a bashi 10 5 ba. Shi yasa ne ƙoƙarin haka domin in kauda ido na ga bacci, ina ƙoƙari in rufa ma kaina asiri ne.
Daga idan mutum zai shiga wannan sana'ar, me da me ya kamata ya buƙata a matsayin wato jari?
To a gaskiya a yanzu matsalolin rayuwa ya ƙara fuskanta, yanayin tsadar rayuwa da tsadan kaya da yakan kama. Kaga yanzu kamar a ce kamar man gyaɗa, gaskiya ya yi tsada sosai. A lokacin nakan so kamar jarka biyu, to sabida komawa baya ga matsalolin rayuwa yanzu rabin jarka ma na koma ina siya. Da nakan sai fulawa buhu, rabin buhu, yanzu kuma ya zo ina siyan ma kwatan buhu ne, sabida yau za a ce za a juya kuɗi, za a fita unguwa, za a ci a ciki, to kuma kuɗi yana zuwa yana ja baya, amma a haka ake ƙoƙari domin a kai ga gaci.
Ita ma Hauwa Rafin Daɗi na nan Gari Ya Waye, na ita ce tana son ta koyi sana'ar ƙosai. Jarin nawa zai ishe ta shiga?
Gaskiya idan tana so ta yi daidai dai bakin gwargwado jarinta za ta riƙe kamar ₦50,000 idan za ta aje komai da komai ne a gabanta. Idan kuma siye ne, ta siyo wake yau, ta siyo fulawa gobe, gaskiya to za ta iya kamar riƙe 20,000. Yanzu dai za ta iya riƙe kamar 50,000 saboda tsadar rayuwa, fulawa, wake, man gyaɗa, kayan miya, ice, su jarida, leda da dai sauransu.
Jarin ƙosan ₦50,000, Malama Maryam?
Sabida zaka ce zaka sai man gyaɗa kamar jarka biyu ka aje, sabida kana son kai asusu biyar goma ka saka, kana son kai ma ka ci riba ne.
Idan babu wannan manyan jarin, shi mai ƙaramin wato ƙarfi ba zai iya shiga sana'ar ƙosai ba kenan?
Zai iya shiga. A yanda na gaya maka, Idan za ka siya man gyaɗa kamar kwalba biyu ko kwalba uku haka, ka gani zai ishe ka dai da ƙaramin jari. Amma yadda ka duba ka gani, ina amfani da man gyaɗa kwalba shida ne, sabida ba na so idan ina tuyan man gyaɗan yana ƙasa, idan ya kai ƙasa ƙonewa kayan yake yi. To gara ya taso sama, komai ya zama na a wadace, shi yasa.
Wani ƙalubale kika fuskanta daga lokacin da kika fara wannan sana'ar zuwa yanzu?
Gaskiya na ga ƙalubale kala-kala da ba zan manta da shi ba. Ina sana'ar ne domin in rufa ma kaina asiri, amma idan aka ganni da kuɗi ina kaman ɗinke-ɗinke, ni ma abociya kwalliya ne, to mutane suna fuskanta akan cewa ina yawo ne. Abin ya dame ni a baya. Daga ƙarshe kuma sai ya zo bai dame ni ba, domin ina tallafa ma mahaifiyata ce ba ta da lafiya. Every month ina sa mata magani. A haka nake ƙoƙari domin in kai ga gaci. Shi yasa, amma na damu sosai a baya.
Duk abin da ka ji an yi maganan ƙalubale, still sai an yi maganan alfanu. Malama Maryam, wani alfanu da kika samu ta wannan sana'ar da kika jajirce yake wanda kina alfahari da shi?
Gaskiya na samu alfanu sosai akan sana'ar nan. Da akwai lokacin da zan yi alfahari akan sana'ata. Lokacin da na tashi yin WAEC a makaranta, na tara kuɗi na domin in biya kuɗin WAEC a makaranta. Sai Ubangiji ya haɗa ni da tsautsayi, ya gwada kalar jarabawar rayuwata. Na fita ina juya kuɗin, zan je kasuwa in sai mai. Sai Allah ya haɗa ni da tsautsayi, sai kuɗin suka zo suka salwanta. Amma alhamdulillah na so na yi jarabawa na cikin kwanciyar hankali. Ka gani, ina alfahari akan sana'ana domin ina biya ma mahaifiyata buƙata. Tana kuma jin daɗi sosai, tana farin ciki da haka. Na yi abubuwa da dama. Kamar ni budurwa ce, zan buƙaci yin ɗinki game da biki. Ƙawaye na za su yi aure, zan kai musu abin biki. Ina samu in ci mai kyau, in sha mai kyau. Ina jin daɗi sosai, ina alfahari da sana'ata.
Ganin ko kin yi aure zaki ci gaba da wannan sana'ar?
A rayuwa ana so a samu ci gaba. Idan na ce zan ci gaba da sana'a na idan na yi aure, ni kaina ba zan so ba, saboda ni ma ina son in samu kwanciyar hankali idan na dawwama a cikin gidana. Gaskiya ba zan so in ci gaba ba, amma gaskiya ina jin daɗi a yanzu da nake aiwatar da wannan sana'a.
Wani kira zaki ma ƙawayenki 'yan mata waɗanda suke ganin su sun fi ƙarfin irin waɗannan sana'o'in?
Gaskiya zan kira da 'yan mata sosai akan wannan al'amarin. Ina so in jawo hankalin 'yan uwana mata ba game da sana'ar ƙosai ba. Muna da sana'o'i da dama a cikin gida. A kayan miya nan, kuna da family da yawa, za ki iya siyan kayan miya ki ajiye, ko ba kya nan mahaifiyarki za ta saida miki. Idan ta saida miki, an riga an saba an san kina saida wannan sana'a. Wallahi da 5 10 5 10 za ki tara kuma za ki kai ga gaci. Ina miƙa shawara ga 'yan uwana mata a riƙi sana'a domin shine ginshiƙin rayuwa. Idan kika ce za ki dawwama da wani, ranki zai ɓaci, ɓacin rai kuma ba shi da daɗi.
Kai tsaye ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye, shirin da mutane dubunnai suna tare da ke a daidai wannan lokacin. Yaya kike ji?
Gaskiya na yi farin ciki sosai da jin daɗi tun a lokacin da aka zo aka ce za a yi hira da ni akan wani al'amari. Na ji daɗi sosai. Na ɗauka sai manyan mutane ne suke aiwatar da al'amarin, amma na ji daɗi sosai da farin ciki da aka ce za a hira da ni akan sana'ata. Har Barnawa aka biyo ni. Ina alfahari da sana'ata. Ina godiya sosai da kafar sadarwa ta DITV Alheri Radio Kaduna. Muna alfahari da wannan tasha domin muna amfanuwa sosai da su. Muna godiya sosai.
Hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a cikin gida. Da fatan sauran matan da ba su da sana'a a cire girman kai, a rungumi sana'a domin kuma ku tsaya da kafafunku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye.